Rafa.
Wani abu na zo da shi.
Fito, wanda ya san wannan sirrin naka shine zai tona maka asiri.
Wannan gaskiya ne.
Tabarma. Tabarma.
Doctor, yaya na kin dawo?
Ina da magana ne.
Come on, say it. Aha, yi magana.
Yarinyar tana buƙatar ta rayu da mahaifiyarta, saboda ba ta da wadataccen lafiya. Shikenan da magana.
It's okay. It's okay. Ba matsala mun lada, doctor. Kin ji ko? We take care of that.
Yaya, ina jin yunwa.
Safiya, yunwa kuma? Ita yunwa ta rasa wacce za ta kama sai ke. Kina tare da mummuna da gari? To me za ki ci?
So nake mu je ka siya min doya.
A'a Safiya, ba zan iya kai ki ba yanzu don ina da baƙi da za su. Kuma idan na kai ki, wannan baƙin maganar gari za a yi. Zai iya zama matsala. Amma Tishu.
Allah ya taimake ka.
Da gari a wajenka?
Wallahi babu, ranka ya daɗe.
Ko can garin ƙasar waje baka da shi?
Wallahi babu.
Tishu, dole a sake lale. Kana tare da mummuna da gari amma a ce baka da gari. To ka je ka mota. Ka ɗaga fijin hol. Akwai gari hawa biyu, akwai ɓarzar Turai, akwai ɓarzar Najeriya. Ɗauki na Najeriya ka je ka saya mata doya, ko ba haka ba? Ta nawa za ki ci?
50,000.
Doyar 50,000. Da ƙwai.
Da doya da kaza.
Da kaza. Ɓarje gari ka saya mata doyar 50,000. Ita kaɗai ta ja kayanta. Safiya, sai kun dawo.
Ta ya za mu gane matsalar mu? Tabarma, tabarma. Ko me yayi zafi maganinsa Allahu sarki zai kashewa. Tabarma, tabarma.
Wa alaikum salam. Yawwa, Lankwais. Lankwais.
Ya gari?
Ya gari, ya al'amura?
Wallahi alhamdulillah.
Gwanda da Allah ya sa ma na same ka.
Da labari kenan.
A labari kai.
To.
Ina rashin mutuncin da wannan ya maka?
Rafa?
Rafa ya maka.
Eh.
Madalla. Ya tuɓe ka.
Eh.
Ya ɗumama maka baya.
Haka yake.
To yanzu dama ta samu.
To.
Daman nan da ta samu, wani babban ma'aikaci ne ya zo.
Ma'aikaci.
Eh, yana neman irinku wa'anda aka ci wa mutunci.
Kawai abin da ake da buƙata, ka je ka ba da shaidar eh an yi haka. An yi haka.
Ni ba ruwana.
Eh?
Ba ruwana cikin wannan al'amarin.
Lankwes?
Saboda ma'aifinsa ma muna mutunci da shi. Ni gaskiya bana cikin wannan al'amarin.
Lankwes?
Eh.
Hakkinka ne fa.
Haƙƙina na yafe, na gaya ma. Ni na fita daga wannan al'amarin.
To shikenan.
Na bar wa Allah.
To shikenan. Shikenan, ka yi wa kanka. Eh, ka yi wa kanka.
Kowa yana kanta duniya sai gara mu take. Mai haƙuri ka ƙara haƙuri, komai za ya wuce. Mai hanzarin da baya guziri, ya tafiyar shi za ta kasance. In an zauna dole a saba, rayuwa haka take. Muke wa juna zato na alkhairi, ni da kai ke har ma da kaina. Tabarma, tabarma sama da mutum ɗaya ne. Tabarma, kowa yana da matsalar shi kamar wane. Tabarma, mai zurfin tunani shi zai gane. Tabarma, ma'anar hakan juna mu riƙe. Tabarma.
Hello? Ni na haƙura, na gaji, zuwa jibi ma zan dawo.
Allah yana tare da mai haƙuri kai da ke. Tabarma, zo mu zauna mu tattauna mafitar mu. Tabarma, komai da lokaci wata rana labari. Tabarma, tabarma.
Sannunku da zuwa. Me kuke buƙata?
Doya zaki ba mu guda biyu da kaza, amma fa a take away.
Ok, ba matsala.
Kai, ke dai kina da kwaɗayi, doya doya.
Ba dole in yi kwaɗayi ba, ina son doya.
Yawa, nawa ne kuɗin?
A'a, ba nan ake biya ba, can za ku je ku biya.
Can?
Mm.
Muna buƙatar ruwa da baƙin lemu.
Ok, ruwa da baƙin lemu? Balaraba!
Na'am.
Kawo ruwa da baƙin lemu.
To.
Doya guda biyu da ruwa.
Ga su can wajen kashiya?
Gashi.
Yaya!
Me ya faru?
Ladi, zo ga yaya!
Wane yaya kuma?
Ladi, zo ga mijina da nake gaya.
Mijinki na ina?
Shi ne Ladi.
Shi ne wa?
Wallahi Ladi, shi ne mijina.
Baiwa Allah, ni fa ba mijinki ba ne. Ni ban ma taɓa yin aure ba. Wannan anya kanta kalau kuwa? Is he alright?
Wallahi shi ne. Wallahi shi ne wanda ya aure ni, na zo neman shi Lagos ɗin nan.
Hajiya, za su lalata miki kwastomomi fa in haka ne irin waɗannan suna. Kina da lafiya kuwa?
Balaraba.
Are you okay?
Kanki a hargitsi fa.
Eh.
Shi ne. Kar ki sa kanki a hargitsi fa, ta yaya mijinki zai denying naki?
Wallahi shi ne.
Ke ni ban san ki ba. Kin ji ko? Ta ya za ta sai na aure ta wai har mun samu ciki? Ke, ni ban san ki ba fa. Ki gaya mata ta cika ni. Da Allah mu tafi, Safiya.
Wallahi shi ne fa. Wallahi shi ne.
Balaraba, ki bari. Ta yaya mijinki zai denying naki?
Wannan
Wallahi shi ne.
Jarrabawa kowa yana kanta duniya sai gara mu take. Mai haƙuri ka ƙara haƙuri, komai za ya wuce. Mai hanzarin da baya guziri, ya tafiyar shi za ta kasance.
In an zauna dole a saba, rayuwa haka take. Muke wa juna zato na alkhairi, ni da kai ke har ma da kaina. Tabarma, tabarma sama da mutum ɗaya ne. Tabarma, kowa yana da matsalar shi kamar wane. Tabarma, mai zurfin tunani shi zai gane. Tabarma, ma'anar hakan juna mu riƙe. Tabarma, da ni da ke da kai mu zo gaskiya ɗaya ce. Tabarma, Allah yana tare da mai haƙuri kai da ke. Tabarma.
Lafiya kake kuka?
Takaici ne ya kama ni. Wai yanzu haka kawai mace ta kalle ni ta ce wai ni mijinta ne.
Olórí, kò yẹ kẹ́ ẹ sunkún. Ẹ ṣe sọ fún mi pé kì í ṣe ìyàwó yín. Ẹ kí ló dé wá ń sunkún lórí nǹkan tí ò fa nǹkan ẹkún? Ẹ wọ ayé tá a wáyé, kò sẹ́ni tó lè kó wàhálà ètí ẹ̀sùn sí yín lórí. Ṣé ti gbọ́? Ẹ má sunkún mọ́.
Kina ji ko? Gaskiya ni ba zan samu damar hawa sama ba.
Ba za ka hau ba?
Ga mu kullun kawai ki miƙa masa. Ki je kawai, sai mun yi waya.
A nema zance, a nema zance, a nemi maka zance. Yawwa, bonus! A zauna, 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 zauna.
Ina kake sauri haka ne?
A'a, daman niyya ta da na je can to in zo in lalibe ka.
Me yake tafa da kai?
Habba, malam. Ina rashin mutunci ko kuma in ce zaluntar ka da Rafa yayi.
Na'am.
Eh?
Na tuna.
To yanzu akwai wani uban gidana ya zo. Yana neman irinku wa'anda Rafa ya zalunta. Abin da ake nema kurum ka je ka ce eh, an yi wannan abun.
Ani ne mai shaida.
Madalla, masha Allahu.
Daga cewa dan ƙungiya ne shi.
Eh.
Bulala na irin ta sarkin mayu ya ringa tafka min.
Yanzu abin da nake so da kai.
Na'am.
Abin da abu ɗaya za ka yi. Ka je ka ba da shaidar cewa eh, an yi wannan abu. Ma'ana an yi wannan zaluncin da ya maka.
Ina zan sami mai gidan naka?
Shi mai gidana abu ne mai sauƙi. Kana ji? Zan gaya ma lokaci da kuma ranar da za ka je.
To alhamdulillah.
Iyakaci ka je ka gaya mana kurum eh, an yi ma wannan rashin mutuncin.
Ai ni ne Ni ne shaida.
A bainar jama'a.
Na gode.
Insha Allah. Allah.
Sai na ji ka.
Bonus, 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 bonus. Allah saka da alheri. Sai ka ji ni. To madalla.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Ina tishu ɗin?
Mun je da shi wajen abincin. Kawai sai wata mata ta rikice mana. Wai ita matarsa ce. Kai kaga matan nan kuwa abin tausayi?
Gajera ce? Haka ta kai ki tsawo?
Eh.
Kuma baka?
Eh, baka ce.
Bahaushiya?
Eh, Bahaushiya ce.
Shege tishu.
Kadda ka ce mu matarsa ce.
Kwarai kuwa, amma a diramance.
A drama? Yaya, mace ce fa.
So what? Safiyan, tambaye ki, me amfanin mutum ya sai sabuwar mota, ya ɗora ta a sabuwar kwalta, amma ba za ta kai shi gida ba?
Amma dai har gobe za a kira ta da suna mota. Ko da bata kai ka gida ba, ba a kira ta da keke ba.
Kwarai kuwa, idan ruwan damuna ya zo ta tsaya maka da kai da mai keken da casa ku zai. Excuse me, Safiya. Ko ke ce na ce ki bani ashana kwalli ɗaya a cikin fankon ashanar da kike da shi, kika hana ni. Na san yau da gobe ba ta barin zari. Zarawa, kuma in baki bani ba na san zaki ba wani. Sannan a hankali za ta ƙare. Idan ta ƙare, me zaki da fankon? Dakata Safiya, tsaya an ƙara samu. Idan ta ƙare, fankon ba a jeran ɗaki da shi. Kuma ba za a je gida da shi a ce ga fankon ashana ba, Safiya.
Dakata. Koro gbá lẹ́nu ẹ̀, ọmọdé ò mọ ògùn, ó ń pè lẹ́kọ̀ọ́. Kí ló dé tí èèyàn ọkùnrin ẹ̀ ní làákàyè gan-an? Obìnrin ló gbé e síkùn fóṣù 9. Ó dẹ̀ fún ẹ lọ́mú mu fọ́dún 2. Ṣé irú obìnrin yẹn ló yẹ kó máa ṣe irú nǹkan tó ń ṣe yìí sí?
Safiya! Keep quiet. Do you think you can come to my office and stampede me? I will never be intimidated. Mark you. Get out. If you cross my border, I will definitely cross yours. Gari, ƙare magana.
Yawwa. Yawwa.
Ya ake ciki, yaya?
To yanzu dai alhamdulillah ta ɓangare na. Abin da nake so da ke yanzu ya dai shirye shiryen.
Ai an ɗebi duk kawayen amarya, yaya, an kai su can gida, amma ita amaryan babanta ya ce shi da kanshi zai ɗauke ta ya kai ta.
Yawwa, yanzu ina su antin?
Su anti na an baro ta a can ita kaɗai, daga ita sai amaryan, yaya.
A'a, to kin san me za mu yanzu? Ki yi ƙoƙari ki je can gidan sai ki zauna da antin, saboda kin ga ba a bata ita kaɗai kuma ta ɓangare na ba, saboda abin sai ya zama surutu. Yanzu abin da zami, ki je gidan, ni kuma bara in biya an karɓi yar kazar da zan shiga da su da ɗan cefa na amarya kuma da abin nan aje akai haka ake.
Ah, yaya, yaya, ka ce za a ci daɗi, za a ci kazan amare.
Allah, to shikenan. To shikenan.
Ai yalla a.
Anya ku shirin nan lafiya? Ina ta kiran lambar wayar yaron nan a kashe. Gashi ko da ɗaya daga cikin abokanansa ba ni da lambarsa. Ballantana in kirawo in ji ko me yake faruwa. Allah dai ya sa lafiya.
Kai yanzu in ban da rashin imani, hatta kai ka kaɗe dattijo, ka kaɗe tsoho ka gudu.
Ranka ya daɗe, wallahi ba wai na kaɗe tsoho ba ne na gudu. Ba guduwa ne ba. Lokacin da abin ya faru, ni na ɗauke sa da hannuna na kai shi asibiti. Da na kai sa asibiti aka yi gwaje-gwaje da wasu tasasase da za a yi, aka buƙaci ma in kawo duk wani magani da ake buƙata, na taka na je na siyo da kaina na kawo. Sannan kuma da zan tafi na nemi alfarma a wajen likitocin saboda ana hada-hadar bikina. Na ce to da Allah ga lambar wayata, zan je in dawo. Inda akwai wani abu kafin in dawo ma aka kira wani a waya, insha Allah zan yi abin da ya kamata.
Kira nawa ne maka baka ɗauka ba? Tun ina asibitin nake kiran ka baka ɗaukan waya.
To ba wai rashin ɗaukan kiran wayarka ne ko wani abu. Na farko kaga ba ni da lambar wayarka, kuma ka san duk wanda ake bikinsa akwai kira-kiran mutane da yawa. Ya za in ki ɗaukan wayarka? Wallahi ba kin ɗauka ne ba, wayan ma ba mata jikina wallahi.
Wannan duk zance ne ni ba zan gane ba. Zagayo da Allah, zagayo nan. Ka gaya musu.
To amma Allah bai da Allah ina da magana.
Menene kuma?
Da Allah dan taimaka min da aran waya mun alfarma sai in kira abokanina saboda in sanar da su a san halin da muke ciki.
Kai baka da waya?
Eh, ai na batta a shagon Jamilu mai aski.
To gashi. Minti kaɗan kuma sai ka sa min katin wayata. Don in ma gaya ma. Bari in nuna ma wannan abun. In kesa ko da za a tambaya.
Assalamu alaikum. Hello Sani. Eh, jiyali ne. Jiyali ne. Wallahi 'yan sanda ne suka kama ni. Yanzu aka gamu a police station na nan bakin asibiti. To shi kenan. To shi kenan sai ka shi.
Kai ban waya ta haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Baba, ni zan tafi. Ashe dare ya fara yi sai kira na ake yi a gida, gashi har yanzu angwayen ba su zo ba.
Ba damuwa. Allah ya kiyaye hanya, amma su Bilkisu suna ciki?
Suna ciki.
To shikenan, ni insha Allah zan jira har su dawo. Insha Allah har sun za su same ni anan. Allah ya kiyaye hanya, ki gaida mutan gida. Allah ya yi albarka. Ƙarfe nawa?
Anti, ke ma 'yar uwan babanmu ce?
Ta jini ma kuwa.
To amma ni ban san ki ba a dangin babanmu.
Kar ka damu, bari mahaifinka ya dawo, zai maka bayani.
Tabarma.
Eh yallaɓai, jikin nashi da sauƙi, amma dai har yanzu ba a sallame shi ba.
Salamu alaikum. A, ya haka?
Ban gane ya haka ba.
Yallaɓai, abokina ne.
Kai, nan gidanku ne? Allah cire hannunka daga nan.
Me ya faru?
Ai haka zaka ce mun ka zo kana wani gamin ya haka? Ka tashi ka tsaya daga nan ku yi magana.
Dama sako zan baka in ka koma Dungu ka je shagon Jamilu mai aski, na sa waya ta a caji, sai ka buɗe ta, na sanya cajin ya ɗan hau ko yaya ne. In ka buɗe ta duk wanda ya kira waya ka ɗauka, amma ka san irin magana da za ka yi wa mutane saboda hankalin su ya kwanta, kar su yi tunanin ko akwai wata matsala.
A me ya faru? Ka kwantar da hankalinka, tare za mu tafi tunda ba mutum ka kashe ba.
Yallaɓai, ka ji ko? Ka ji irin maganganun nasu ko? Da gadara da rashin kunya suke magana.
Kai, na kula kana da rini, dalla fita. Kai samu wuri ka zauna. Samu wuri. Ku zo kuna yin mutane maganganu na banza da kaga zuwa an jima ma ka haɗa da shi kawai. Mutanen banza kawai.
Kai, anti, kin san ko ƙarfe nawa yanzu? Yanzu fa ƙarfe 12. Babu wata matsala?
Kar ka damu, ni inda nake rayuwa, dare kamar rana yake. Yanzu ne ma lokacin da za a fara wasu sabgogin.
A ciki faɗi tashi yake jarrabawa, kowa yana kanta duniya.
Assalamu alaikum. Baba, kana nan kenan?
Ina nan, Bilkisu.
Baba, ni zan tafi. Kaga har yanzu ba su zo ba, kuma ba abun hawa ban da su balle in jira su, kuma abun hawa duk za su ƙare.
Babu komai to, babu komai Bilkisu, bari mu je in raka ki bakin titi sai in ɗora ki a abin hawa. Amma su waye da waye suka rage a ciki?
Ok, a cikin gida? Ƙanwar babarsa ce sai ƙanwarsa kawai.
To ba damuwa, ni zan jira su insha Allahu har su zo. In ma ba su zo ba zan ɗauki Fatiman mu tafi gida. In ya so gobe da safe ma ji menene ya faru. Mu je in raka ki.
Tabarma sama da mutum ɗaya ne. Tabarma kowa yana da matsala.
Ina ganin ba damuwa. Za ka iya tafiya zuwa gobe ma sai ka dawo. Shine. Shine. Yawwa. Okay sir. Kai wa DTO su zagayo haka. Ku je. Za ka girbi abin da ka shuka. Yanzun nan.
Allah yana tare da mai haƙuri kai da ke tabarma. Zo mu zauna mu tattauna mafitar mu. Tabarma. Komai da lokaci, wata rana labari. Tabarma, tabarma.
Wa alaikum salam. Barka ka dai. Alhamdulillah. Me ya faru, lafiya kuwa?
Wallahi to lafiya dai ba lau za a ce ba. Abokinmu ne ya samu accident kuma yana cikin tawagar 'yan ɗaukan amarya. So haka dai aka je asibiti aka yi treatment ɗin wanda aka bige ɗin. So amma cikin yardar Allah kuma yanzu dai alhamdulillah. Wayata kuma na bata a shagon Jamilu mai aski. So shi yasa mutane ma aka yi ta kira na kuma ba a same ni ba. So wannan shine dalilin abin da ya faru.
To, Allah ya kiyaye gaba. Shi kuma Allah ya bashi lafiya. Mu je ciki. Shi aure wata amana ce da Allah yake sawa tsakanin ma'aurata. Za a yi haƙuri da juna, a gudu tare a tsira tare. Kai Jiyali kai ne babba wanda kai Allah ya ɗora wa wasu nauye-nauye da da a baya baka da su. Za ka koyi wata rayuwa wacce da a baya baka yi ta ba. Za ka dinga ganin abubuwa baƙi suna shigo maka cikin rayuwa. To sai ka yi haƙuri tun da kai Allah ya ɗora wa girman. Ke kuma Fatima, lallai akwai buƙatar ki masa biyayya, ki kiyaye abin da baya so, ki kuma karɓi abin da ya miki umarni da shi na gaskiya da gaskiya. Saboda yanzu ba ki da uwa ba ki da uba sai shi. A tsarin shari'a gaba yake da uwa da uba ma. Lallai ki masa biyayya irin wadda shari'a ta shar'anta. A yi haƙuri da juna, in sha Allahu akwai nasara a cikin zaman aure, ba wani abu a cikinsa face haƙuri. In an yi haƙuri kuma ma'aiki ya ce za a ga nasara. Ina fatan kun fahimce ni. To Allah ya sa wa wannan aure naku albarka. Addu'ar da ma'aiki ya wa ma'aurata kuma Allah ya sa ku a cikin wannan addu'a. Ina roƙon Allah ya sa muku albarka. Allah ya albarkace ku, Allah kuma ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Na gode. Ni zan koma.
A ya fita fa na kuma kamar har yanzu kunya ta kike ji. Na ce ya fita na kamar yanzu kunya ta kike ji, ki dan cire abin sai mu je mu.
Ɗan sanda. Zan samu kulawa, zan samu tsaro a waje, in samu a cikin gida. Sai gashi na tarar da ba haka ba.
Ki haƙuri. Kuskuren aikin ɗaya ne. Kowa sai ya yi alƙawarin da rantsuwa zai kare dukiya da rayukan al'umma. Ni kaina ban san haka aikin yake ba, kuma na yi wannan alƙawarin. Don haka ki haƙuri.
Ƙara haƙuri, komai za ya wuce. Mai hanzarin da baya guziri, ya tafiyar shi za ta kasance. In an zauna dole a saba, rayuwa haka take. Muke wa juna zato na alkhairi, ni da kai ke har ma da kaina.
Madam!
Tabarma, tabarma sama da mutum ɗaya ne.
Tun da nake da kai baka taɓa ɓata min rai irin na yau ba. Ka siyo abinci ka shigo min da shi cikin gida?
Ba fa ki dafa komai ba. Yanzu in ban so abincin nan baya kike so na yi? Ke fa kin fi kowa sani ba na jin ɗanɗanon abincin kowa in ba naki ba.
Wallahi ƙarya kake yi. Da a ce haka ne a cikin zuciyar taka, da sai ka bari in dafa ma ko indomi tun da ka ɗuro gas ɗin.
Ni ne nake miki ƙarya?
Wallahi ba za ka ci abincin nan ba.
Tabarma, kowa yana da matsalar shi kamar wane. Tabarma, mai zurfin tunani shi zai gane. Tabarma.
Bari in tashi in tafi saboda ina ga ba zai dawo ba.
To shikenan, me za a ce masa?
Kar ka damu, ai gobe insha Allahu zan dawo.
Gaskiya ɗaya ce. Tabarma, Allah yana tare da mai haƙuri kai da ke. Tabarma, zo mu zauna mu tattauna mafitar mu. Tabarma, komai da lokaci wata rana.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Rayuwa kowannen mu da ke a ciki faɗi tashi yake. Jarrabawa kowa yana kanta, duniya sai gara mu take. Mai haƙuri ka ƙara haƙuri, komai za ya wuce. Mai hanzarin da baya guziri, ya tafiyar shi za ta kasance. In an zauna dole a saba, rayuwa haka take. Muke wa juna zato na alkhairi, ni da kai ke har ma da kaina. Tabarma, tabarma sama da mutum ɗaya ne. Tabarma, Da matsalar shi kamar wane. Tabarma. Mai zurfin tunani shi zai gane. Tabarma. Ma'anar hakan.